Yau Allah mun gode ma, yau ga Benjamin Netanyahu sun zo da zuri'arsa Kano, sai da daddare ita ƙarfe 11 ba kowa. Ga yaranmu nan 'yan Facebook, 'yan Kwankwasiya suna ta ɗauko hoton zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, suna ɗauko zuri'ar Benjamin Netanyahu. Ya zo Kano amma ba wanda ya san ya zo Kano ba.
Akwai aibu dan ya shigo mahaifarsa da daddare?
Dama abin da muka ce ya shigo dan al'umma su ƙara gane me nauyinsa. Yanzu gashi an je ana ɗauko taron da suka yi a airport. Ka san gwamna awa 13 yayi kafin ya ƙaraso tun daga Zaria, saboda ni aka to na farko jam'iyyar NNPP ba fa APC za ta dawo ba, a'a, APC ce za ta dawo NNPP. Ya kamata mutane su gane bambancin za ka fita daga nan ka koma nan. Ai ita APC ce za ta dawo NNPP. Me yasa? Ai dama APC din ta mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ce, ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ce. Don haka da APC da NNPP da PDP duka a Kano ta 'yan Kwankwasiya ce, duk jam'iyyun 'yan Kwankwasiya ne suke da ita. Me yasa? Bahaushe ya yi kyan kai ce yawan mutane shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. Ai an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Wannan layin na Kwankwasiya zaɓe dubu ci dubu. Ba su da kowa, ba su da komai, ba su san mai ake cin zaɓen ba. Shi Gandujan da yake jagoran wancan layin tun da yake a tarihin rayuwarsa bai taɓa cin zaɓe ba, sai dai a ci a bashi a tsara mu yadda za yi. Ai kaga da ya zo yana kan gwamnan da yake bai iya cin zaɓen ba, yana kan gwamna yana da fawa ta gwamnati, sai da aka yi ma inconclusive, sai da aka zo aka ƙara ɓatan mazaɓen aka bashi. Amma kaga APC da suke tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, salamun ƙaulin ya ci zaɓensa lafiya lafiya, saboda dama me yana kan layin structure Kwankwasiya, ya ciyo zaɓensa ba shi da matsalar komai. Amma yana tsallaka titi sai ya kasa cin zaɓen, kuma yana kan gwamnati. Sai da ya tafi gama aka je aka dinga an taya masa siminti, yana yayi yawa, ana cewa yaron yana cewa wallahi na ƙara ma, aka ɗora masa kwanan siminti ya tafi ije ya zazzage shi, yana gwamna.
Ba batu ne na mu'amala tsakanin shugaba da talakansa ba.
Haka mataimakin nasa da ya tsayan Nasiru Gawuna, tun da ike a duniya bai taɓa cin zaɓe ba.
Ina batun shugabancin ƙaramar hukuma da ya karo?
Ba shi ake da mu aka yi. Oscar yana nan da ransa a PDP, Allah ya ji ɗan Alhaji Bashir Tofa, shi ya je ofis ɗin jam'iyya a lokacin an kayar da Nasiru Gawuna yi sanin Malam Shekarau yana gwamna. Shi ma gama Gawuna, Tudun Murtala, Ƙaura Goje, gaba ɗaya yankin Brigade, ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, tun da Nasiru Gawuna ike bai taɓa ɗaukar ɗan talaka ya je ya kai shi hukumar Karota ko ya sama masa masinja asibiti ba, ko ɗan sanda ko civil defense. Ba su da tarihin arziki.
A asibitin da ake ganin nan ne
Gaba ɗaya tun da ike a duniya ba za ka haɗu da wani mutum a duniya ka ce yau gashi Nasiru Gawuna ne mun silar zama ma'aikacin asibiti masinja ba. Da haka yana unguwarsu ya ɗauko ƙuri'arsa ya dawo da ita 'yan dutse Nasarawa GRA. Ai shi Gawunan magani ike an cuce shi da aka haife shi ana. Ai haka yake gani. Su 'yan jari hujja ne. Shi kuma ɗan jari hujja ba ka da yadda za ka yi masa. Amma maganar da muke yi guda ɗaya shine a daina tunanin cewar wai za a zo za a haɗu tsakanin Kwankwasiya ko za a haɗu tsakanin Gandujiya, wai magana ce wai ta a zo wai a ɗauki kashi kaza a basu, kashi kaza a basu. To ina gidan da za a raba? In ka ji ana cewa a raba, ai sai da gidan. To ina gidan? Ai ba su da gidan da za mu yi rabo mu ba su wani kaso daga ciki. Masinja kaga shine ɗan aiki ko mai sharar ofis a duk jam'iyyar da Kwankwasiya muka shiga, wallahi ba za mu ba kowa ba sai ɗan Kwankwasiya. Ba wanda za mu ba wani abu. Yanzu ga yanan sun je suna yin mitin, za su koma jam'iyyar PDP, kuma ita ce daidai da su.
Su waye za su?
Su 'yan Gandujiyar ƙuri'a 10,000 za su samu, ka rubuta ka ajiye. Duk takarar da za su yi kuma ko kansila a Kano.
Amma yaushe suke wannan mitin da kake batu?
Kaga a wata 6 fa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ya ɗauko sabuwar jam'iyya. Yau Kawu Sumaila shine sanata a Kano ta Kudu. Yau Rufa'i Sani Hanga shine sanata a Kano ta Arewa.
Ta tsakiya.
Ta tsakiya. House of Rep guda 18, State Assembly guda 28, ga gwamna, ga deputy gwamna. Alhaji, don haka ba sa cin zaɓe. Yau Allah mun gode ma, yau ga Benjamin Netanyahu sun zo da zuri'arsa Kano, sai da daddare idira ƙarfe 11 ba kowa. Ga yaranmu nan 'yan Facebook, ɗan Kwankwasiya, suna ta ɗauko hoton zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, suna ɗauko zuri'ar Benjamin Netanyahu. Ya zo Kano, amma ba wanda ya san ya zo Kano ba.
Amma Anas, Akwai aibu dan ya shigo mahaifarsa da daddare?
Dama abin da muka ce ya shigo dan al'umma su ƙara gane me nauyinsa. Yanzu gashi an je ana ɗauko taron da suka yi a airport. Ka san gwamna awa 13 yayi kafin ya ƙaraso tun daga Zaria, saboda ni aka daga Abuja muka kwana a Kaduna. To daga Kadunan kafin ya zo filin Ƙofar Na Isa sai da ya awa 14, amma Ganduje a minti 13 ya je gidansa, saboda ba kawa ba wanda ya sanya su kamar shaidan a Madina.
Ina mutanensa? Shekara 8 yana gwamna.
Ina mutanensa? Ga sanan su Ali Baba, dama wasu mutane gare shi. Baka ga abin da Nasiru Gawuna ita shi ba a gaban president? Ya ce wai ai Mr. President, mun ci ƙuri'a 10,000 miliyan guda 900,000. Ya ce kai zauna. Ya ce ni kake gayawa? Ya ce na fi ka sanin yadda aka yi aka baka ƙuri'a, aka zuba ƙuri'a 900,000. Shi ciyaman ɗin Gandujan ya sani ƙuri'ar ka gaba ɗaya 230,000 ce. Da ni muke waya, na gaya mar yadda za a yi. Ba su haka suke. Amma me, yau gashi ya zo, za a zo, za a haɗu, za a yi abin da ya kamata a yi wa al'umma. Mai girma gwamna tun da ike a duniya, tun da ike a duniya ya ga soyayya, ya ga soyayya, bai taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Amma abin da Allah zai zaka gode wa Allah, sai kuma iwa al'ummar jihar Kano ta goma shi na alkhairi. An ware naira miliyan 10,000, miliyan dubu har sau 10, duk firamaren da take jihar Kano mai girma gwamna ya bayar da umarnin a gyara ta. Kuma tsohuwar gwamnatin Ganduje da ta sai da firamare, duk firamaren da suka sai da ita kowa ya isiya ya sai banza. Mai girma gwamna ya bayar da umarni a dawo da mu 'ya'yan talakawan Kano makarantunmu. Secondary school, duk secondary school da take Kano ita ma an bayar da umarnin a gyara ta. Kuma sannan daɗi da ƙarau, mai girma gwamna an yadda an gamsu ba wani yaro yanzu ɗan firamare a Kano, ko mace ko namiji, da za su dinga gama secondary school ba tare da sun koyi sana'a ba. Mata za a je a dinga koya musu harkar ɗinki, harkar abinci, gashi nan ko ina. Za a buɗe guraren saƙa kamar yadda a tsohuwar gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso aka. Yanzu duk ɗan sakandare a Kano sai an koya masa sana'a da zai yi.
Anas, mu koma wancan batu na siyasa. Ana zargin ku da iza rikicin kawo Yahaya Bello a tsarin shugabancin
Ina kai ka. Ina kai ka. Ina kai ka. Zone uku ne da mu a jihar Kano. Muna da Kano ta Arewa, muna da Kano ta Kudu, muna da Kano ta Tsakiya. To mai girma gwamna ya bayar da umarni za a yi Bega Primary School mai cin yaro 5,000, 10,000 a kowanne zone. 'Ya'yan fatalakawa ba mu shekara ɗaya ba fa. Banda gadoji, banda titina, banda gyara asibiti, banda biyan 'yan fansho, banda biyan ma'aikata. To Bega Station a Kano ta Kudu, kamar ƙaramar hukumar Wudil, za a je a gina katafariyar primary school ta local government 16. Duk ɗan talaka izo nan, a nan za a dinga ba su abinci, ana koya musu karatu kamar makarantar kwana. Bega Primary School. Haka a Kano Central shine ta gomashin taron da mutanen Kano suka mai girma gwamna. Ita ma Kano Central za a je a gina wannan katafariyar makaranta ta firamare. Haka Kano ta Arewa, ma'aikatan gwamnati za a fara biyan su albashi, sabon albashi, wata 2 zuwa wata 3, amma mai girma gwamna wata 6 ya ba su kyautar kuɗi. Sai an yi wata 6 ana ba su naira 20,000 duk ma'aikacin da yake Kano kafin a fara biyan su sabon albashi. Yan fansho da suka gama aiki, don ka a ce an watsar da su bayan haƙƙin su fa da ake biya, wanda da kwashewa ake, amma yanzu magana kake ta haƙƙin su. To ga wani tagomashin nan naira 15,000 duk ɗan fanshon da yake Kano kyauta bayan haƙƙinsa ba. To kuma ga tagomashin 15,000 nan da gwamna ice a bashi, in ya karɓa ije siyo kaya a kantin Kwari.
Na Kwari ita fi Ƙofar Wambai, na Ƙofar Wambai ita Singa, na Singa, haka ake yaɗa arziki. To gashi kowa ya ci gaba da harkokinsa a jihar Kano. Arziki Allah ya kawo jihar Kano arziki. Sun zaɓi arziki, gashi suna ganin arziki. Ba maganar daba, ba maganar shaye-shaye. Wanda da lokacin Ganduje yadda ake wa ma'aikatu budget, haka ake wa 'yan daba budget. Har muka je muka dawo ba wanda aka je aka yi ƙofarsa ƙwanƙwan ƙwanƙwan, aka ƙwanƙwasa mu ƙofa da zimmar cin mutunci don mun yi nasara. Ba wani ɗan Kwankwasiya da aka ije daidai da allura ko tsinken sakace ya je ya soki wani dan ramuwar gayya. Ina mutanen da suke cewa 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya? Akwai tarbiyyar da tafi wannan? A ce mun yi nasara irin mugun tanadin da waɗannan mutanen suka yi mana. Munan duk alayin kisa muke, wasu alayin a ƙona gidansu, wasu alayin sai an kore su daga aiki. Amma tun da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf muka yi nasara a Supreme Court, ba a ɗauki allura ɗan Kwankwasiya ya tafi ya je ya soki wani ɗan Gandujiya ba. Kano ta zauna lafiya. Jami'an tsaron masu ma munna suka dinga yi domin sun samu abin da suke so. Haka muna kira da al'umman bayan wannan abun yanzu gashi mai girma gwamna ya bayar da umarni. Bayan wa'ancan yaran fa guda 2,000 da za a koya aiki, to kuma kowace lokal gamman 44 za a ebo yara, za a ba su jari matasa, kowa zai je ya ci gaba da yin sana'a, arziki ya yaɗu. Kuma fa an dinga kenan har sai mai girma gwamna cikin yadda Allah albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai yayi shekara 8 cikin nasara da jin ɗan al'ummar Kano.
Anas, mu koma wancan batu na zargi da ake muku kuna rura wutar rigima a jam'iyyar APC, inda kuke kiraye-kiraye kan cewar Yahaya Bello ya zo ya karɓi shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, da kuke kafa hujja da cewar yankinsa na arewa ta tsakiya ne dama yake riƙe da wannan kujerar, a da musu da ita. Me yasa kuka shiga rikicin da
To ma a APC Ganduje ai mun gama hura mau rigima mu, tunda Allah ya taimake mu da mu da al'ummar mu muka kore shi, ya tsaye da ɗansa muka kada shi, ya tsaye da mataimakinsa muka kada shi. Wani ma za ka hura wani wuta? Ina a ɗauri kashi ko a ɓata abin da kan na faɗa, in ɓata bakina. Ina abin ɗansa fa da ya haifa a cikinsa, ɗansa da ya haifa fa ije ya tsayar Tofa, Dawakin Tofa, Rimin Gado. Yau ɗan Kwankwasiya ne yake ɗan majalisa a gurin. Waɗanda suka rako mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga airport, Abdulmumin Jibrin Kofa ya je i durƙusa a gaban Abdullahi Abbas, chairman ɗin jam'iyya, wanda i turo 'yan daba su je su ƙona su a Bayero. Shugaban Gandujiya Abdullahi Abbas, Hasiya Bayero, asibitin Hasiya Bayero, kullum kullum mace sai mace sama da guda 1000, yara da ƙanana, an je an saurari yara, likitoci sun ba su magani. Amma Abdullahi Abbas nan ije ya tura, an ce an ba su a tribunal, an ba su a appeal, sai ya je ya dinga ɗaura doki a ƙona. Sai da mutanen gari da jami'an tsaro suka ce ƙarya kuke, ba ku isa ba. To yau Kofa shi je durƙusa yake gaisho ico da Kofa barka dai, bai isa ba. Amma yau in ban da Allah da wannan tsarin na Kwankwasiya, yau ga Kofa shugaban ƙasa ne yake shiga ɗaki ya rufe ƙofa da shi simitin shugaban ƙasa. Ai ta Kwankwasiya haka take. Saboda in ka bi mutumin da ya gama da iyayensa lafiya, kai ma ka gama sai kai nasara. Kai ko baka gama da iyayenka lafiya ba, kai sai ka ci arzikin sa. Ai da arzikin Kwankwason ike ci, tunda mai girma jagora ya gama da iyayensa lafiya. Amma kai ko baka gama da iyayenka lafiya ba, in ka bi mai nasibi sai wannan nashan sai ya shafe ka. Amma yanzu da aka rabo ga gashi an ga gashi ya tsallaka layi ba, ya sha ta layi, gashi yana ganin sakamakonsa.
Wannan layi ya tsallaka.
Ya tsallaka. Yau dai a ce shugaban ƙasa da kansa ice ni ba ni da alaƙar siyasa da ku, ka je ka koma gurin abokina Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka ya gaya musu, sai da ya jaddada musu ya ce abokina ne fa, tare muka yi deputy, shi yana sanata, ni ina deputy speaker, shi yana deputy speaker, ni ina sanata. Muka yi gwamna tare, muka kafa APC tare. Tare abokina ne, da aka ku koma gurinsa ku je ku ba shi haƙuri a yi sulhu.
Haka shugaban ƙasar ya ce musu.
Ni nake gaya ma, ni ba na labari irin na kowane irin mutane. Da shigarsu da fitarsu duk abin da suka yi ni a wannan kunnen na yake. Ina gaya ma tsakanina da Allah.
To zai zo a
Yau ga Kawu Sumaila shine sanata da Ganduje ije ya ijo yaudare shi, yaudarar da a duniya ba a taɓa wani ɗan adam ba. Shi sa da ya je senate yana zaune ya raka tsohon gwamnan Plateau Kawu Sumaila ita shi ije gabansa.
Ya gyara jahularsa a gabansa, ya ce ranka ina gajiya ba gajiya, abin da kai silar hana ni Allah ya ban ka ƙwace, to yau gashi Allah ya bani, inna baka so na zo gani, jan hula ce baka so, to gata ina gyara ta a gabanka, yau ni ne sanata, kai kuma rako wani kai. Abin da yawa Ganduje, eh, abin da yawa Ganduje kenan ai. Ka hana ni, to gashi Allah ya ban, ga jan hular da kake gaba da ita kake ƙona ta, ita ta mai da kai mutum, to ni ma gashi Allah ya ban, ya zo ya wuce shi. So don haka ina so in gaya wa al'ummanmu a ci gaba da yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a. Ubangiji Allah ya dafa masa. Mutumin kirki ne, ba mai gaba ba ne. Kullum ina gaya mutane, baya gaba, baya rigima, baya ƙiyayya. Ɗazu ina tafiya a wata kafar yaɗa labarai, bayan ashe shi jikan sarkin Kano Dabo ne, ashe ta ɓangaren Hajiya ma nan ma jikan sarkin Kanon Dabo ne. Ɗan uwansa ne ya zo ike ba da labarin nasabarsa, yake taya sulluɓawa da sauran al'ummar Kano nasara. Sai ake faɗan nasabarsa da ɓangaren mahaifi, sai aka dawo ɓangaren mahaifiya ma ashe nan dai gaba da bayansa shi jikan Daba ne. Ba wa'annan jikokin Daba, wa'annan suka je 'yan daba su Abdullahi Abazo, ba irin wa'annan ba, mutanen kirki wa'anda suka gaji mutunci, suka gaji karatu, masu ilimi, masu nasaba, wa'anda su gaba da bayansu ba a sirka da wani abu na rashin mutunci. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah kai duk abin da yake ba shi tsoro a wannan duniyar, Allah yi masa maganinsa, Allah ya amintar da shi. Jama'a, salamu alaikum.